Ana zaɓi mace dan ɗayan abu huɗu: ko kyanta, ko addininta, ko dukiyarta, ko nasabarta. Amma Annabi alaihi salamu sai ba mu shawara ko ya ba mu zaɓi, ya ce fa zafar bi zati dini ta ribar yadaka, ka zaɓi mai addini, in ka ƙi ka tsiyata, amma ka zaɓi mai addini za ka ci riba. Sai dai ko mai addinin ita ma sai an yi hattara. Macen da take yin azumi Alhamis da Litinin ba mai addini ba ce. Macen da take sauke Ƙur'ani duk dare ba mai addini ba ce. Mai addini ita ce wacce take jin tsoron Allah. Tun lokacin da abin da take so ita so ce ba haka Allah yake so ba, za ta haƙura ta ba abin da Allah yake so. Sannan abin da ba ta so aka ce shi Allah yake so, za ta karɓa. To ita ce mai addini. Amma wacce zake yin wannan sallar, tana karance karancenta, tana komai, in harkar bukukuwan suka taso ita ce gaba, ita ce amara, ita ce za a ce ba za a bar abin da ake yi ba, dole sai an yi. To kaga ba ta da addini. Sannan in ta je ta ce miji ba zai sarrafa ta ba, ita sai abin da take so za ta yi, ko abin da aka gaya masa daga gidansu da shi za ta yi aiki, wannan ba ta da addini. Mai addini ita ce mai tsoron Allah, take yin abu daidai da yadda shari'a take so, ko yi mata daɗi ko bai mata daɗi ba. To ne ita ce za ta dini. Wadda za a wayi gari tana wannan karance karancen, a zo aure ta ce za ta je ta yi wani ado, ta kai wa maza jikinta, su za su yi mata gyaran gashi, su mata gyaran ƙirji, su yi mata gyaran fata, wannan ba ta da addini. Su yi mata gyaran gashi, su mata gyaran ƙirji, su yi mata gyaran fata, wannan ba ta da addini, ko me take yi. Sannan lokacin sallah ta ce tunda ta yi kwalliya ba za ta yi ba sai gobe, wannan ba ta da addini. To duk irin waɗannan su ake kulawa. Fasfar bi za ta dini ta ribar yada.